Ke damun ka ne? Wai kai me yasa tunaninka baya girma ne? Kowane canji aka zo da shi na ci gaba sai ka yi adawa da shi. Me problem ɗinka?
Ci gaba na mai haƙar rijiya ba? Ai ku wannan gwamnatin taku ita ce take burin ta yi kuɗi da wutar lantarki. Tun da na ga kun kawo wannan abar, na san cewar mu da wutar lantarki haihata haihata. Kawai kun zo kun ɗebo wani kayan ku, ku zo ku ce wani wai kun kawo mana ci gaba. A ina ci gaban yake?
Babandi, ka cika ɗaukar lamura da zafi. Kai, da ni da kai, da wutan nan da ba wutan lantarki duk za mu rayu.
Kaga, ku ne kuke ci da gumunmu, ku kuke ci da gumunmu. Amma ni nan da kake kallo na, na yi sana'a ta fi kala 10. Na yi aski, na yi ɗinki, na yi harkar fiya wuta, na zo na yi cold room, ni nan da kake kallo na. Kuma akwai wani lokaci da azumi haka na je na siyo kankaran nan ta naira 40,000. Na zo na ajiye ta, aka tafka rana a lokacin. Ko ruwa ba a sha bayan ma ba ta ba, haka kankaran nan ta haɗu ta narke. Sai asara ne.
Allah sarki. To yanzu wace sana'a ka bari ta ƙarshe?
Na yi aikin injin casar shinkafa. Amma masu wajen saboda asarar da suke ta rashin wutar lantarkin nan, haka suka ce sun haƙura da aikin nan, suka rufe gurin. Haba.
Kamar nawa kake samu a wata kafin ka bar wajen?
Naira 30,000 suke biya na. Naira 30,000 me za ta yi mun? Kuma naira 30,000 ita ce za ta ishan bukatuna? Ko kuma ita ce za ta ishe ni abin da zan yi? Kaga na farko ina da iyaye. Sai na samo dole zan je na ba su.
Allah sarki.
A'a.
Babandi, me zai hana ka zo kai aiki a kamfaninmu? Ka dinga kula mana da injinanmu na maja da suke anguwanku. Zan dinga biyan ka naira 50,000 duk wata. A yanzu zan baka naira 30,000. Wannan kyauta ce, naira 30,000 ne. Ka je da kaɗan kashe matsalolin gabanka. Ka zo ka kula da injina a dinga baka naira 50,000.
Yanzu ranka ya daɗe. Da wannan tsarin aikin ya yake?
Ba wahala ba ne.
An ɗan samu matsala akan maganar wa'annan kayan. Da yake mahaifiyata.